بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله ولي الصالحين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا وشفينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna mika godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala tare da yin salatu ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yau muna Lahadi 11 ga watan Jumadal Akhira, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1434, wadda ta zo daidai da 21 ga watan April ya 2013. Da yadda Allah za mu ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma, inda za mu shiga suratu Yusuf alaihi salam. Kamar yadda aka sani dai, tafsirin na gudana ne a bisa fassara Alƙur'ani da Alƙur'ani, da kuma fassara Alƙur'ani da ingantattun hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sa'annan fassara Alƙur'ani da ingantattun zantukan magabata na ƙwarai, su ne salafus salih. So ta yiwu akwai tatsuniyoyi da ka saba ji a cikin suratul Yusuf, ba za ka ji su ba, dan Isra'iliyat ne. Ina hada mace wannan wal mawquzatu wa mutaraddiyatu wal nadihatu ma akala sabu. Ina hada mace wannan. So bi iznin Allah ta'ala za a yi ƙoƙari zaman to duk abin da zaka ji a suratul Yusuf ingantacce abu ne wanda ke da isnadi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko kuma ainihin salafus salih. Allah ya sa mu dace. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام را. تلك آيات الكتاب المبين. إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين.
Wannan ita ce suratul Yusuf alaihi salam, wadda take sura ce makiya. Idan aka ce makiya, ana nufin wadda aka saukar kafin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Tana da ayoyi 111. Dama su biyu ne suke da aya 111 a Qur'ani. Daga suratul Yusuf sai wace ce ma ɗayan? Na'am? Ban ji ba? Wasu ce Kafi, wasu ce Isra'i. Kafi aya 110 ke gare ta. Na'am, na masu Isra'i. Na'am, 111 ke gare ta, gaskiya ne. Na ba ta fahimci wannan. Al'anbiya ce ke da 112. Na fahimci wannan karatu? So suratul Yusuf alaihi salatu wassalam tana da aya 111. Tana da kalmomi 1,600. 1,600. Sannan tana da haruffa 7,166. 7,166. Abin da nake magana a kansa, kamar yadda malam ke faɗa cikin Raddul Azhan ila Ma'anil Qur'an, sura tana karantar da aqida ne. Aqida da abin da ya ginu akan aqida na yawantaka ta addini da yawantaka ta jini da kuma zamantakewa ta al'ummar musulmi. Suratul Yusuf a jerin Alqur'ani ita ce sura ta 12, amma wajen saukan Qur'ani ita ce sura ta 53, domin an saukar da ita ne a bayan suratul Hud. Ma'ana da suke jere Qur'ani daga Yunus sai Hud, daga Hud sai Yusuf, haka suke jere wajen saukarwa. Ina fata fahimci wannan. Suratul Yusuf ta samu sunanta ne daga Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam.
Wanda yake ɗaya ne daga cikin annabawan Allah, wanda kuma ya fito daga ainihin tsatso mai tsarki mai albarka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya innal karim ibn karim ibn karim ibn karim Yusuf ibn Yaqub ibn Ishaq ibn Ibrahim Khalilullah. Mai daraja dan mai daraja dan mai daraja dan mai daraja. Yusuf annabin Allah, babansa Yaqub annabin Allah, kakansa Ishaq annabin Allah, baban kakansa Annabi Ibrahim Khalilur Rahman. Wannan sura ga baki dai Allah ya ɗauko zance Annabi Yusuf alaihi salatu wasalam tun daga farko har ƙarshe ya faɗi a cikin sura. Shi yasa zaka cewa a Qur'ani ina kai kawo tarihin wannan annabi a wata sura kuma sai a ƙara kawo a wata sura, domin akwai abin da ba a faɗi a can ba sai a faɗi a nan. Amma banda magana Annabi Yusuf so ɗaya aka shafi Qur'ani mai girma, ba wata sura kuma da an ƙara jin tarihin Annabi Yusuf ba ta, domin a nan ne an tsaya an gama komai da komai ne, ba ka buƙatar ƙari. Ina fata fahimci wannan. Imam Aliyu Sabuni cikin tafsirin Safwatut Tafasir ya ɗauko zancen ɗaya daga cikin salafus salih Khalid bin Ma'adin, yake cewa ‘yan aljanna suna karanta surutun Yusuf da surutun Maryam a cikin aljanna domin jin daɗin karatun surorin. Wani zai ce ta yi mahaddaci kuma na shiga aljanna, kai da shiga aljanna da tukun da ka gani. Shiga aljanna ke da wuya ba karatun Yusuf da Maryam din ba. Imam Atta rahimahullah ta'ala ke cewa duk wanda ke cikin bakin ciki ya karanta suratul Yusuf sai Allah faranta mai rai. Ina fata fahimci wannan, amma da sharadi in ka yi imani da haka dan. In baka yi imani da haka dan da ka fara kana suka to ni abin ne da ne ya dame ni, sai ka rige sai ka ajiye. Allah shi da bashi da addini. Tana fara da Bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra. Allah shine mai sani abin da yake da wannan harufa guda uku. Tilka ayatul kitabil mubin. Waɗannan su ne ayoyin littafi mai bayani filla-filla. Ayoyi ne na littafi mai bayani dalla-dalla. Wanne ne wannan littafi mai bayani dalla-dalla? Shi ne Alƙur'ani. Domin zai ma bayanin halal, ya ma bayanin haram, da abin da Allah ke so da abin da bai so. Ya baka bayanin mutum tun ma bai zo ba, tun ma ba a yi shi ba, da aka yi shi ya aka yi, a yau ya yake ciki, kuma ya zai kare. Ina fata fahimci wannan. Ta za ce masa kitabul mubin. Kalmar alkitab kan zuwa Qur'ani da ma'anoni da yawa. Ina fata fahimci wannan. Amma mafi yawar ma'ana alkitab Qur'ani na nufin alqur'ani ne da kansa. Amma dan yadda musulunci ya damu da littafi, ya damu ya ba littafi muhimmanci, sai da kalmar alkitabu ta zuwa alqur'ani sau 232. Alkitab, alkitab sau 232. Domin addinin a nuna mata na ilimi ne, ba na jahilci ba ne ba. Ina fata fahimci wannan. Littafi ne al-mubin wanda ke bayani filla filla, wanda kuma Allah ya bayyana mu'jizar littafin. An fahimci wannan ko? Ta yaya? Yace inna anzalnahu, mu muka saukar da shi. Mu suwa? Allah. Da muka saukar da shi, sai muka saukar da shi Qur'anan, abin karantawa. Qur'ani na nufin abin karantawa, ma'ana ba abin ajiyewa a gidan tarihi ba, ba abin a rataya gindin siyarin ba, ba abin a rataya a kowa ba, ba abin a rubuta a sha ba. Qur'anin abin karantawa ne. Sai ya ce kuma arabiyan, balarabe littafi. Shi littafin da kashe balarabe ne. Haka tun da karatu. Me yasa Allah subhanahu wata'ala ya sa Qur'anin mutu balarabe littafi, ba baturen littafi ba, ko ba faranshin littafi, ko ba haushen littafi, ko inyamurin littafi, ko makamancin wannan? Domin ga baki ne duk duniya ba yare mai fasaha, ba yare mai kamala kamar yaren Larabci.
Shi sa duk yaren da ba Larabci ba ajamanci ne. Ka duba kamar Turanci yanzu, duk duniya mutum ya iya Turanci zai dinga girgiza kai haka nan, amma yare ne wanda babu fasaha cikinsa, ba hikima ciki. Idan za ka babanka magana sai ce, "I'm speaking to you." Babanka you, abokinka you, kaninka you, matarka you. Dala ina daraja a cikin wannan Allah ta duk you ko an tashi you kuma an fatan na karatu. Akwai wani dolanci dolanci haka nan ciki ina ma fahimci wannan. Amma ga a Larabci kowa da nashi lamirin, namiji da nashi daban, mace da nata daban, maza biyu da nasu daban, mata biyu da nasu daban, maza masu yawa da nasu daban, mata masu yawa da nasu daban, masu hankali daban, marasa hankali ma daban. Wannan sai a Larabci. Su haka Qur'ani sai zamanto ya samu kima ta ko'ina. Na farko dai littafi ne mafi daraja, mafi tsada, domin wanda ya saukar da shi. Na biyu sai ta ta hannun mala'ikan da bi kowa daraja, nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal mundirin. Sa'annan sai ta da yaren da bi kowanne daraja, da bi kowanne tsada, Larabci. Kuma sai aka saukar da shi ga mutumin da ya fi kowa daraja cikin halittar Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai aka saukar da shi a Qur'anin da ya fi ko garin da fi kowane gari daraja, Ummul Qura, Makka kenan. Kuma sai aka saukar cikin watan da ya fi kowane wata daraja, shahru Ramadana. Kuma sai aka saukar a daren da fi kowane dare daraja, Lailatul Qadari. Shi yasa wallahi babu wanda zai karanta Qur'ani ya aiki da shi ya wulaƙanta duniya da lahira. Daraja kullum wallahi sai dai karu, ba dai raguwa ba. Ina fata fahimci wannan. Sai Allah ya ce an saukar da shi haka ne la'allakum taqilun, domin ku hankalta. Ma'ana idan babu Qur'ani babu me? Ba hankali. A wajen karatu ka san hankali daban, wayo daban. Ko ga karatun mu malai sa hankali daban, wayo daban. Hankali shi ke nuna ma matsayinka, ba za ka wuce inda Allah ya je ka ba. Shi ke ma saiti ga rayuwar baki ɗaya, ya nuna ma yadda take, ya nuna ma cewa bayan rayuwar nan akwai kuma wanda bi rayuwar nan. Amma idan babu hankali akwai wayo, duk baka ganin wannan. To an saka da Qur'ani ne domin a samu hankali wanda ke da dan basira, basira ya ƙara basira. Qad ja'akum basairu min rabbikum. Basair ne, ba basira ka ɗaya ba ne ba Alqur'ani. Basira a Hausa da jami'in basira ne, basirori ne. Amma tunan karatu ya ƙara maka basira, ya ƙara maka hankali, ya ƙara maka hangen nesa. Shi yasa domin hankalin da masanin Qur'ani ke samu duk tsohonsa bai rudewa. Abdullahi da Abbas da yake fassara laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim thumma radadnahu asfala safilin. Mahalicin Adam cikin sura mafi kyawu, amma ƙarshe sai mu mai da shi mafi kaskancin masu kaskanci. Yace banda masanin Alqur'ani shi bai rudewa. Kai ba ga haka ba? Ba gani ba? Mala baka kuma har yi mutu kaji ya rude ne? In kana jin shi a rediyo sai ka ɗauka ɗan shekara 35 ne, kuma ya riga tsofe, amma babu rudewa. Wannan kima ce da haske ne na Alƙur'ani. Ku karanta Ƙur'ani bayan Allah, ku haddace Ƙur'ani, ku samu haske rayuwar ku duniya da lahira insha Allah ta'ala. Allah ya samu dace. Sai Allah ce nahnu naqussu alayka ahsanal Qasas, mu ne muke baka labari mafi kyawun labari, bima auhayna ilayka hadha alquran, ta hanyar yi maka wahayin wannan alqur'anin. Wa in kunta min qablihi la min al-ghafilin. Ko da yake kai wannan Allah sallallahu alaihi wasallam gabanin Qur'ani kana cikin waɗanda ba samu wannan karatun ba. Kaga da karatun ko? Ko za ka ce malamin al-ghafilina yana cikin gafalallu ne? To kai ne gafalallen. To manzo Allah ba gafalalle ba ne ba. Kama shallan karatu da ya ce da Allah ce lamin al-ghafilin, ai ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminik.
Baka san littafi ba gabanin zuwa Alqur'ani. Amma can ko amma gafala ko ta minti da manzo Allah bai taba yi ba. Ko ta minti da bai taba gafala ba. Dan kada ka ce to wai tunda dai Qur'ani ta gafili ne, kaga gafila kai ne gafilin. Dan malaman tafsiri baki da ba wanda fasara shi cewa manzo Allah gafili ne. Ina ba bance wannan. Allah ce nahanu mu ne naqussu muke baka labari. Abin da ce kissa a larabci a bi abu ɗaya bayan ɗaya. Asali an samu kalmar ne daga kasul afar, bin sawu. In kana bin sawun mutum, ai san sawu ko? Ka za ka bi wannan ne daga wannan sai wannan, haka gane inda yake. Shi yasa mahaifiyar Annabi Musa ke cewa wa qala li ukhtihi qussi, ki bi sawunsa. Allah ce to muke baka labari a Qur'ani a hasanal qasas, labari mafi kyau. Duk labarin duniya in ba Qur'ani baka shi ba, manzo Allah baka shi ba, sai an samu ƙari ko ragi, ko ma a samu mai labarin Kano. Ka san mai labarin Kano? Shi mai labarin Kano domin labarin labari sai ce nama ya ƙone ya baro mu. Ka gane karatun ko? Nama ya ƙone tsaf amma ya baro mu. Da Allah wannan labari ba shi ne kuma ciki da nama da romo ne ke ba ƙonewa. To sai ce ai nama ya ƙone ba ki da ma ya baro mu. Amma can karatu? To duk labarin da ba Qur'ani zai gaya ma shi ba, ba manzo Allah zai baka shi ba, in ma a samu ƙari in ma a samu ragi. Amma can karatu? Amma shi Qur'ani a hasan al-qasas mafi kyawun labari ne. Shi yasa Sa'id Asad bin Abi Waqas radiyallahu ta'ala anhu ya ce dalilin saka sura baki ɗanta, manzo Allah na ana mai wahayi yana karanta a sahabbai. Wannan zai ce ya Rasulullah laula hadathana, manzo Allah ba mu labari bana. Sai Allah ya ce Allahu nazzala ahsan al-hadith kitaban mutashabihan mafani menene taksha'ir min julud alladhina yakhshawna rabbahum. Ai Allah ya riga suka da labari mafi kyau. Haka yan watanni suka yi shiru, can maza ce ya Rasulullah to ba mu kisa mana. To sai Allah ce to nahnu naqussu alayka ahsan al-qasas, mu za mu baka mafi kyawun kissa ko ya Rasulullah. Ta yaya? Bima auhayna ilayka hadha al-Qur'an, ta wahayin da muke ba na wannan alqur'ani. Wa in kunta min qablihi min al-ghafilin, ko da yake kai gabanin zuwa alqur'ani mai girma kana cikin waɗanda ba san alqur'anin ba, ba san tarihin ba. Ina ba fahimci wannan shine min al-ghafilin. In ka lura duk waɗannan ayoyin baki ɗaya suna yabon menene? Qur'ani suke yabo dukkan su baki ɗaya, duk suna yabon Qur'anin ne. To nan wani yana da munasaba in kawo maka hadisin Imam Ahmad da wasu musnadin sa, hadisin Abdullah ibn Thabit. Yace sai na Umar ya samu wannan Allah sallallahu alaihi wasallam, yace ya Rasulullah marartu bi akhin li min Quraiza, na wuce kusa da wani dan uwana daga Banu Quraiza, ma'ana Yahudawa Madina kenan. Fakataba li jam'u min at-Taura, sai rubuta min wa'ansu ayoyi masu dama cikin at-Taura, sai bani kyauta, ya ba sai na Umar kyauta. Afa u'arriduha alayka ya Rasulullah, bana nuna ma ayoyi na Taura ba? Abdullah bin Thabit da ke rubuta hadisi yace fatagayyara wajhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, fuskar manzo Allah sai canza, sai ta canza, rashi sai ɓaci. Umar shi bai gani ba, yana ƙoƙarin ya buɗe takaddar. Abdullah bin Zaid ibn Thabit sai taba shi, kai ba ganin manzo Allah rashi ya ɓaci? Sai na sai ce radina billahi rabban wa bi Muhammadin rasulan wa bil islam dinan. Mun yadda Allah shine abun bauta, Muhammadu manzon Allah ne, ko musulunci shine addini. Sai na faɗa haka ne sarki manzon Allah ya murmushi. Sai manzon Allah ce wallazi nafsi bi yadihi, ina rantsuwa da wanda rai naki a hannunsa, law asbaha Musa fikum, da garin Allah zai wayi gari gobe Annabi Musa ya bayyana cikin ku, thumma taba'tumuhu, sai kuka bi shi, wa taraktumuni, kuka banni, la dalaltum, wallahi da kuka tattu ne. Antum hadhi kuma innakum hadhi min al-umam wa ana haddukum min al-anbiya. Ku ne kaso na cikin al'ummomi, ni ne kuma kasan ku a cikin annabawan Allah. Kaji da Annabi Musa zai zo ma yana tafiya, to duk wanda ya bi shi ya ban manzon Allah to ya bace. Annabi Musa ba mursali wanda ke magana da Allah, da zai zo duniya bayan manzon Allah ka bi shi, sunan ka batacce.
To balle kuma ka gane karatun nan ko? Allah ka shaida mashi na addini. Wallahi duk wanda ke bi wani wanda ba manzon Allah ba, wallahi sake shi. Tun ana gane juna. Wallahi ka sake shi dan ana gane juna. In ka je lahira bai da abin da zai ma. A nan duniya malam Bahaushe ke cewa duk ran da baka da shi, me baka baya da shi, da kai da ɓarawo shawara ku guda ne. A duniya fa kenan, ina ga kuma lahira. Manzon Allah kaɗai ne ba, shi ce ni ne kaɗai rabon ka cikin annabawa. Duk annabin da ya kalfa ranar kiyama bai sauraron ka, dan ba shi ne naka ba. Manzon Allah kaɗai shi ne naka. To sai kuke bar mana da shi tun daga nan. Ka sake shi ka kama wani. Me kai kenan? Ka kama kumfar omo. An zuba omo cikin ruwa, sai ka kada, ka kada, sai ka kumfa, sai ka damka, ta ce bismillah. Kada baka, me kada baka? Banza. Allah ka shirya da mashi na addini. Idh qala Yusuf li abihi.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا. إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. قال يا بني لا تقصص رؤياك على إخوتك فيكيدوا لك كيدا. إن الشيطان للإنسان عدو مبين. وكذلك يجتبيك ربك ويعلمك من تأويل الأحاديث ويتم نعمته عليك وعلى آل يعقوب كما أتمها على أبويك من قبل إبراهيم وإسحاق. إن ربك عليم حكيم.
To kafin mu shiga magana Annabi Yusuf, ba Allah ce Qur'ani arabiyyan ba? Balarabe littafi? To yanzu a Qur'ani akwai kalmar da ba larabci ba? Na'am? Babu? Dan me? Da Allah ce arabiyyan. Wannan zancen da kuka yi cewa babu, shi ne zancen Abu Ubaid cikin malaman lugga, ya ce man za'ama anna fil Qur'ani ghayra arabiyyan faqad qala bi ghairi haqqin. Yace duk wanda ya ce akwai kalmar da ba larabci ba Qur'ani, to ya faɗa wanda ba gaskiya ba. An fahimci wannan karatu? Sa Abdullahi da Abbas da Imam Mujahid da Imam Ikrama suka cewa akwai kalmomin da ba larabci ba Qur'ani. Zancen su kuma shine mafi inganci. Sai akwai kalmomin da ba larabci ba Qur'ani. Yawma natwi sama'a ka tayyir menene? Sijil. Sijil ba larabci ba ce ba. Allahu nuru samawati wal ard, mathalu nurihi kamishkatin. Mishkat ba larabci ba ce ba. Ina ma na fahimci wannan. Fa nabadnahu fil yam. Yam ba larabci ba ce ba. Sai malaman tafsir suka ce saboda Allah ba su da gaskiya. Ko ba kuma su sahabbai ne ai. An fahimci wannan karatu? A ce kalmomin ba larabci ba ne ba, amma Laraba sun larabtar da su. Kenan yanzu Qur'ani ya koma baki ne kenan to? Larabcin din ne yake da. Arabiyan ne kenan. Kan malam ba shi daga ce ina zaka? Ce zan je in shiga mota. Mota Hausa ce ko? A Hausa ce. Amma asalin ta Hausa ce? Moto aka hausanta da ita koma mota. Aka mata kifayi. Zan je tasha. Tasha Hausa ce asali? Station ce. Aka yi hazafi, aka yi waye, aka yi waye, ta kuma tasha. Ta kawo waɗannan kalmomin da ba larabci da suke a Qur'ani, asalin su ba larabci ba ne ba, amma an larabtar da su. Kenan Qur'ani baki ne arabiyyan ne. To sai Allah ya ce, idh qala Yusuf li abihi.
Ya Rasulullah, cikin labarin da za mu baka ga labarin Yusuf, wanda ke labari ne mai ban mamaki, labari ne wanda ake ɗaukan darussa wanda ba ka iya gama gane darasa da cikin sura haka ba duniya, sai dai ka gane iyaka abin da za ka iya ganewa ka kara gaba. Ina ba fahimci wannan. Idh qala Yusuf li abihi, lokacin da Annabi Yusuf ya ce babansa. Kalmar Yusuf ta zo a Qur'ani su 27. Kalmar Annabi Yusuf ta zo a Qur'ani su 27. Allah ce Yusuf ya ce babansa, waye baban nasa? Mun ji a bakin manzon Allah da zan Yusuf ibn Yaqub, kuma kana ba ne ba? Baban nasa shine Annabi Yaqub. Yace ya abati, ya babana, yayi idafa, ya babana, domin girmamawa. Daga nan za ka fara ɗaukar darasi. Kai ya kai girma babanku? Na'am, kana kira shi da kalma ta girmamawa ko ba girmamawa? In ba girmamawa to daga yau ka canza. Ba a canza wa tuwo suna, ba a canza uba. Babanka babanka ne duk talaucinsa kuwa. Ka san wani kace waye babanka, dan baban bai da kuɗi sai ya kira sunan kakan shi, ko ba kana ba ne ba? To ka ci mutuncin babanka, ka ci mutuncin addinin Allah, ko ba ka samun daraja duniya da lahira. Babanka ko kura yake turawa, to shine babanka. Me aikin yana tura kura? Ai ba barawo ba ne ba. Ina fata mace wannan. Yace ya abaci, ya babana, inni ra'aytu ahada ashara kawkaban, ni na yi mafarki na ga taurari guda 11, wa shamsa da rana, wal qamar da wata, ra'aytuhum li sajidin, na ga su suna man sujada. Ashe kai ma in kaga abin da ya bi karanka sai kaiwa sai samu babanka. Kuma can karatu ya ce ya ba su shahara da iyayensu. Wa dai ka san shi ba sai ka ji na ta wai da ke baban su ka san is a layman, yana cikin layman, wato ma'ana is not an intellectual. Ka ji wa ubanshi ne local intellectual, kai dan banza. To ai da ba intellectual din ba ne da shi kuma ya haife ka, kuma da shi ya biya ma makaranta, haka zama intellectual din kai mai wayon kwali, ko ba shi kenan ba? Ka daina duk karatun da za ka yi na zamani har abada ba za a canza ba ce kai ne baban babanku yanzu babanku shi ne ɗanka, ko zai yiwu ne? Da Allah duk kuɗin da za ka yanzu za a canza ce babanka kuma shi ne ɗanka, kai ne baban shi? Bai yiwuwa. Saboda haka iyaye abu zama ya shawara da su ne. Annabi Yusuf ya mafarki bai gane ba sai ya kawo wajen babansa, ya ce inni ra'aitu, ni a mafarki na na ga ahada ashara kawkaban, taurari guda 11. Littafin tafsiri da dama za ka ji suna lissafa sunayen taurarin. Ta wannan ma anzal Allah bi min sultan, Allah bai saka ba, manzo Allah bai faɗi ba, dukkan bata lokaci ne. Na fara fahimci wannan. Sai na ga taurari 11, wa shamsa da rana, wal qamar da wata, ra'aituhum. Me yasa ƙara mai kalma nan? Ba ya ce ya gani ba? An mace nan karatu? To wannan tabin ya zo da ita ne domin ya kafa zancen da za ta biyo baya. Babanmu na ga taurari 11, na ga rana, na ga wata. A wani labari ne wannan, ai ba shi fasara wannan ai. To ba ma nan ne kaɗai labarin ya kare ba. Ra'aituhum li sajidin, sai na gansu suna man sujada. Yaya za a yi tauraro ya mutum sujada? Amma nan ko ya za a yi rana ta mutum sujada? Ya za a yi wata ya mutum sujada? Kuma su ce sajidin, ya zo da siffa ta mutane masu hankali. Alhali ko kai ka sanar abubuwa din ba abubuwa ne ake sa su cikin abubuwa masu hankali ba, halittu ne dai na Allah da su gudana bisa umarnin Allah subhanahu wataala. Me yasa ya sanya masu siffa masu hankali? Domin sun yi mai abin da masu hankali ke yi. Me masu hankali ke yi? Sujjada. Ta ce ra'aytum li sajidin. To uban kada ka manta ba, annabin Allah ne, ko ba kana ba ne ba? Kala sai ce ya bunayya, ya kai dan dana, Kun ji kuma abin nan karantawa kuma nan wurin. Yaro ya ce ya babana, ko shi ya ce ya kai ɗan ɗana. Wannan tasgira ce. Ya bunayya, ya kai ɗan ɗana, don yana ƙarami ne lokacin. Da dawa da tafsiri wasu ce na ɗan shekara 12, wasu ce ɗan shekara 17. An fahimci nan karatu? Ya ce la taqsus ru'yaka ala ikhwatika, kada ka ba ƴan uwanka labarin mafarkin da kai, domin shi annabin Allah ne ya gane fassarar mafarkin. To kafin a fassara mai, to bari a ja kunnen shi tukun. Kada ka ba ƴan uwanka labarin mafarkin da kai, dan menene? Fayakidu laka kaida, sai su yi mamakirci. Me yasa Annabi Yusuf ya faɗi wannan? Domin ba duka ɗan uwa ne ke son ɗan uwan shefi shi ba, sai mai imanin gaske. Wani ko da kai kanin shi ne, inda ka bi shi zai dinga jan haushi. Wani ko da kai wan shi ne, in ka bi shi zai dinga jan haushi. Amma ka ga duk uban kirki, duk uban kirki sai ke dan shi bi shi. Ba ka nan ba ne ba? Duk uban kirki sai ke dan shi bi shi, in dai ba halin manza ke gare shi ba. Saraka zai ce to ya kai ɗana, kada ka gaya wa ɗan uwanka zai zama makirci. Wannan sai ke karantar da mu cewa ka kira mutum ka gaya mai sharrin wani dan kada ya cuce shi ba laifi ba ne ba, ko ba yi da shi ba ne ba. Amma can ko ka kira shi ne dan jami'a kunne kada ya cuce shi, dan gashi yana gaya mai, kada ka gaya musu za su ma makirci. Inna shaytana, to me zai sa ƴan uwansa suna makirci? Gashi ƴan uwansa ne. Yace ai kaga shaydan lil insani aduwwun mubin, makiyi ne bayyanan na makiyi ga dan mutum. Bai rabuwa da mutum, da dare yana tare da kai, da rana yana tare da kai, kana cin abinci yana tare da kai, kana ko ina yana tare da kai. To shaidan ne zai iya zuga su su ma makirci, dan za su iya sansano alaman abin da kai yana cikin mafarkinka. Wa kadhalika, haka nan ne ya kadana yashtabika rabbuka, Allah ya zaɓe ka ne yanzu. Amma na karatu yana gane Allah ya zaɓe shi ne. Ya Allah ke zaɓen mutum? Allah na zaɓen mutum ta inda ya so a lokacin da ya so. Amma nan karatu, wani za ga baya da kuɗi, amma nan ko baya da mulki, amma akwai ƙwaƙwalwa, ko ba kana bari ba, akwai kaifin basira. Kaga wannan zaɓi ne na Allah. Wani kuma ga kuɗi kamar su kashe shi, amma sakare ne. Amma nan kuɗi ne ka akwai su, amma in kana neman dolo, amma nan ko da ka gashi zaka koma gida. Kaga shi yanzu an mai baiwa ta kuɗi amma ba basira, ko ba kanan ba ne ba. Wani kuma baiwar haihuwa Allah zai bashi. Ana ba da labarin wani malami kwanaki da ya rasu, aka ce man mace ko da ta daɗe ba ta samu haihuwa ba, in ta aure shi ta haihu. Kuma an samu matan da suka zo suka lallabe suka aure shi dan wannan nan ko suka haihu nan. Wata aya ce ke gare shi ta haihuwa, baiwa ce daga Allah. Ina fara mace wannan. Wani kuma baiwa ilimi Allah zai bashi, wani kuma Allah sai haɗa mai duka. Kamar wa? Kamar Annabi Sulaiman, ga mulki, ga ilimi, ga annabta, ga kuɗi, ga hikima. Sai kuma me ake jira? Kuma ya samu. Na fara mace wannan. To ce ta aka Allah ya zaɓe ka kai. Wa yu'allimuka min ta'wil al-ahadith, Allah zai sanar da kai ne fasarar mafarkai. Shi yasa aka yi ma shimfiɗa kai ka fara ganin mafarkin tukun. An wace nan karatu duk nima da Allah zai wada da same shimfiɗa, sai gina shi zai lura ba. Akwai mutum da ni sani muna yara, idan muna wasan yara haka nan, kasan yaran da ana wasa wasa kuma mai dalili. To duk lokacin da muka zo wasa, shi babban wasansa shi ne kira sallah. In muka zo wasa da an zo ana wasan sai ta kuja kuja ku barin kira sallah. Ni ba labarin kuma ba, tare da muka wasa ne, ko lokacin sallah ne ko ba lokacin sallah ne, ko da alwala ko ba alwala. Kuma da ya kira sallah zai ce to ku daidaita sahu.
Sai ya shiga gaba. Abin ka da yaro ba mai yaro ba ko haka da ta sallar. Shi wasan shi kenan, da kiran sallah sai sallah. Har wata mata wadda take makwataka da inda muke wasan na kanan, sai nake ce mai kiran sallar Madina. Wata tsohuwa ce kana sai mai suna. Ashe shi bi Allah ke masa. Da aka zaka girma sai gashi ya zama to babban malami, malam kasa ta mai yada addinin Allah. Ashe man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan ta tabbata kansa. Ashe kiran sallah da yake, ashe kiran mutane ne zuwa ga addinin Allah. Kaga ashe duk ni'imar da Allah zai masu ya mata shi fida, amma kila kai ka lura, kila ba za ka lura ba. Shine ya ce Allah ya zaɓe ka ne kuma ya fara nuna mafarki ne domin nan gaba zai sanar da kai fassarar mafarkai. Wa yutimmu ni'matahu alayka, kuma Allah zai cika ni'imarsa akan ka ya baka annabta. Wa ala ali Yaqub, ko ba kai kaɗai ba, duk annabawan da za a cikin bani Isra'ila daga kanka duk za su fito daga tsatson Yaquba ne babanka. Ni kenan. Amma can karatu shine ali Yaqub. Wannan ni'imar da Allah zai mana da mu da kai ba faru akan ba, kama atammaha ala abuwaka min qablu, haka Allah ya cika ni'imarsa kan ubanninka guda biyu tun gabani. Su waye su? Ibrahim wa Ishaq. Annabi Ibrahim Allah ya cika ni'ima kansa, aka jefa shi a wuta, Allah kuɓutar da shi. Allah ya nada shi annabi Allah, mannan Allah. Kai shi ba ce shi Khalilur Rahman ne. Annabi Ishaq aka sanya wa zuriyarsa albarka, shi ma annabin Allah ne. To yadda Allah masa ni'ima ɗin nan, haka ma zai ma ni'ima. Inna rabbaka, lalle Allah ma da cinka, alimun, masani ne, ya san inda ya dace a yi komai a ji komai, hakimu, akwai hikima tare da shi. Kaga nan wurin bai ce mai taurari guda 11 'yan uwanka ba ne ba, rana da wata babanka ne, bai bai wani fasarar ba. An face nan karatu dan ba shi ne mafi muhimmancin yanzu ba, shi da kanshi zai fassara ta da kanshi can gaba. An face nan karatu ya ma ce ne can gaba, warafa abu ala arsh wa kharu rus menene qala ya abati hadha ta'wilu ru'yayya min qabl qad ja'alaha rabbi haqqan. Da suka mai sujada ce, a baba, wannan shine fasarar mafarki da na farko, ga ƴan wana 11 sun man sujada, ashe baba kai ne wata, ashe inna ita ce rana. Da rana da wata wanne ne? Na'am, yau wato kaji uwa mafi uba, ko da uban gwamna ne, haka yake a shari'a. Uwar ita ce rana, uban shine wata. Ya yi ko bai ba? A kace ba bai ba mana. Laqad kana fi Yusufa.
لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. إذ قالوا ليوسف وأخوه أحب إلى أبينا منا ونحن عصبة إن أبانا لفي ضلال مبين. اقتلوا يوسف أو اطرحوه أرضا يخل لكم وجه أبيكم وتكونوا من بعده قوما صالحين. قال قائل منهم لا تقتلوا يوسف وألقوه في غيابة الجب وألقوه في غيابة الجب يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين.
Allah ce laqad kana fi Yusufa, lalle ya kasance dangane da Annabi Yusuf wa ikhwatihi da ƴan uwansa akwai ayatun lisa'ilin, akwai aya ga masu tambaya. Wannan ita ce qira'a santar Makka a cikin santocin qira'a a duniyar musulunci. Ayatun bisa menene? Menene mufrad a wancan nan ko? Duk sauran santocin ayatun jam'u. Akwai ayoyi lissa'ilin ga masu tambaya, don Yahudawa suna zuga kafaran Makka, ba Muhammadu ya ce shi annabi ne ba, ku tambaye shi labarin Yusuf.
Ko annabi ne, mu ga yadda zai karanta muku shi. Shi ne Allah ya ce bari mu ba su labarin amma da wani ban sani ba. Nan akwai aya cewa kai manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Idh qalu la Yusuf wa akhuhu, lokacin da ƴan Annabi Yusuf suka ce wallahi Yusuf, wannan lamun ta rantsuwa ce, wallahi Yusuf da ɗan uwansa Bunyamin, bisa ittifaqin malaman tafsiri, ahabbu ila abina minna, su ne mafi soyuwa ga babanmu fiye da mu. Babanmu ya fi son Yusuf da ɗan uwansa Bunyamin fiye da duk musura ɗin nan guda 10, domin duka su 12 ne. Ya kada da ɗan Yusuf su 11 ne kenan in ka cire Yusuf ɗin. To babanmu ya fi son Yusuf da ɗan uwansa Bunyamin fiye da mu. Wa nahnu usbatun, gashi mu jama'a ne. Kalmar usba a larabci lissafi ce da ke fara da kan 10. In bata kai 10 ba ce mata usba. Mu mutum 10, ya za a ci an fi son mutum biyu fiye da mutum 10? Inna abana, lalle babanmu, lafi dalalin mubin, gaskiya na cin kuskure, bayyanannen kuskure, ba bata ba ne wa. Dan baban sa annabi Allah ne suka ce yana cin bata bayyananne, sun yi ridda. Amma can karatu yana cin kuskure. Dalal a larabci na zuwa da ma'anoni da dama, haka ma alqur'ani mai girma na zuwa da ma'anar mantuwa. An tadilla ihdahuma fatudhakkira ihdahuma al-ukhra, ɗayan ta manta, an tadilla ta manta. Dalal na zuwa da ma'anar wata din da ka sani a cikin addini, ghairul maghdubi alaihim dallin, ka bata ce ta batattu. Ina ba mace wannan wata na zuwa da dalal na zuwa da ma'anar ɓoyewa. A idza dallalna fil ardi a inna la fi khalqin jadid, bayan mun ƙunjin ƙasa za ka fitowa da mu. An fashin nan karatu. So inna abana lafi dalalin mubin, babanmu na cikin kuskure bayyananne. Ka fifita mutum biyu kan 10, an yi kuskure. Wannan shara ce suke yi su yi su. An fashin nan karatu. Sai ka ɗauki darasi kai daga nan. Darasi me za ka ɗauka? Na'am, kada ka kuskura ka bayyana son ɗaya da cikin ƴaƴanka fiye da sauran. Kada ka kuskura. Dole in kana da abu fiye da ɗaya sai ka fi son ɗaya. Wannan ƙa'ida ce ta halittar ɗan adam. In motoci ke gare ka, akwai da za ka fi shiga ranka, ka ko kayan sawa ɗin nan akwai da ka fi so. Amma can nan ko mata da yi da su da huɗu, akwai da za ka fi so. Haka Allah ya ci ɗan adam. To haka ƴaƴanka ba dole akwai da ka fi so, amma ba a bayyanawa. In ka bayyana za ka kuskuren da baya da gyara. Ina fata mace wannan. Ga annabi Allah gashi yayi abin ba ji daɗi ba. Ina fata mace wannan karatu. Balle kuma kai tukururu. Sai suka ce uqtulu Yusufa, ku kashe Yusuf. Wannan shi ke tabbatar shi mutanen ba annabawan Allah ba ne ba. Za ka ga annabawan Allah ne dukkan su ga wallahi ƙarya ne. Annabin Allah ai ma'asumi ne tun tasowar shi. Annabawan Allah tun suka taso, tun ba su mutu annabawan Allah ba, ba su taɓa yin haram ba. Amma can nan ko ba su taɓa yin kafirci ba. Ba taɓa rotun ba ce ai da ƙwallon na iska ne, amma yanzu zama da annabi Allah ba taɓa yi ba. Annabawan Allah tun taso su masu ne. Sauran mutanen ba annabawan Allah ne ba. Haka Abu Fida Ibn Kathir faɗa cikin tafsirinsa. Haka Ali Sabuni ya faɗa cikin tafsirinsa Fatu Tafasir. Haka Shak Nasiruddin mai menene mai shi Abdurrahman ibn Nasir As-Sa'idi haka ya faɗa cikin Tafsir Karim Rahman fi tafsir Kalam al-Mannan. Ba annabawan Allah ba ne ba. Haka can karatu. Sai suka ce uqtulu Yusufa, ko kashe Yusuf. A wutrahu ardan, ko ku kore shi zuwa wata ƙasa, yakhlu lakum wajhu abikum, sai ku samu sakewa da huskar babanku, ya dinga kallon shi, zai dawo ya dinga kallon ku, ya dinga natsuwa da ku. Wata kunu min ba'di qauman salihin. Kaji ko Allah ba shi bayan kun yi wannan sai ku dawo ku tuba ku zama mutanen ƙwarai. Yanzu ba kaji sai a zo a tuba ga mutanen ƙwarai, amma ba da wannan aikin ba wata to annaban Allah sai wannan. Qala qa'ilun minhum, wani mai zance a cikin su sai ce, na wani zaka malaman tafsiri ana ta kawo zantuka, ba ce sunan sa Ruwaibul, ba su ce Wuza, to duk ba wani nasi daga wannan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da akwai fa'ida ba sai sunan da Allah ba da sunan shi. Sai wani ne wanda ya fi son hankali cikin su sai ce la taqtulu Yusufa, a'a ni ban goyi bayan shawaran kisa ba.
Kada kashe Yusuf. Wa alquhu fi gayabatil jub. Gayabat jam'u kirar santar Kufa da ainihin Basra kenan. Kuma fi gayabatil jub kirar sauran santocin kenan. Ku jefa shi cikin tsohon rijiya. Haka can nan ko? Cikin duhu tsohon rijiya a jefa shi ciki. Yaltaqitu ba'du sayarat. Sashen matafiya in sun zo ɗiban ruwa sai tsince shi, sai su ƙara gaba da shi, tunda matafiya ne su ai, sai a ƙara nisa da shi da uban, kaga mun huta. Wannan shawarar ma ta biyu, in kuntum fa'ilin, in kun ce dole sai an yi wani abu ne nake ba da wannan shawarar. In kun ce dole sai an yi wani abu to ai wannan, amma ba dole ba ne ba, ai mai kenan to a ƙyale shi. Lalle wannan yana da hankali. Ko da sun yi niyyar su kashe shi ba za su iya ba, domin Allah ya riga ya tsara rayuwarsa cewa zai zamanto annabin Allah nan gaba, zai yi mulki, zai adalci. So kwai ne ya kashe shi ba za a iya ba, dole a canza shawarar. To za mu za ka da insha Allah ta'ala. An gama shawara yanzu, an yi tafaki ba kisa, amma ku jefa rijiya. To ya za a yi yanzu kuma a raba uba da ɗan shi, a ji a jefa rijiya? In Allah kai rana ta za ka je da kai. Za a kira sallah da ƙasar wasa ta insha Allah.